Fa ta faru ta ƙare, domin kuwa Lawan Triumph ya yi fata-fata da Rabi'u Musa Kwankwaso, inda yake faɗar wasu kalamai masu zafi a kansa. In ba ku manta ba, a kwanakin baya ne dai Kwankwaso ya yi magana a kan duk malamin da ya faɗi wasu maganganu marasa daɗi a kansu, so su ma za su hau kan mumbarin siyasa su ɗuɗɗura masa ashariya. Bara in saka muku kalaman wato bayanin da Sheikh Triumph ya yi a wannan bidiyo domin ku ji kuma ku saurara. Kar ku manta ku yi mana liking, sannan ku yi mana comment, sannan ku yi mana sharing wa 'yan uwa domin su ma su gani su amfana.
Halinka na siyasa dan makokin wannan da aka ɗaure, wani ɗan ƙauye ma zai mana barazana. Mu a cikin birni aka haife mu, aka binne cibiyar mu. Wai wani za ka fito ka faɗa, za ka fito ka faɗa, ka makara. Kuma kamar yadda na ji wani matashin sunna ɗan siyasa yake baka amsa, da baƙin cikin mu za ka mutu. Qul mutu bi gaizikum, da baƙin cikin mu za ka mutu, da baƙin cikin wannan gemun da ya gagare ka. In fitsari banza ne ka za ta yi in ta isa, in ta isa. Mu gazawarka ta bayyana, ka ce mu yi larabci kai ashar, ina ma ka ce kai turanci, amma da yake ba a cikin shikenan. Ba wata jam'iyya da muka ce Allah da ma'aiki suka ce a yi ta, fahimta ce fuska, ra'ayi ne riga, amma bakin rijiya ba wajen wasan makaho ba ne. Yadda kake jin zaka iya bada rayuwarka akan jam'iyyarka, billahi allazi la ilaha illa huwa, a yanzu ba ma shirin mu koma gidajenmu akan addininmu. Kalubale ne akan mu mu fita mu zaɓe dan mu nuna wa wanda yake ganin mu ba mu bane, mu ne da ikon Allah. Tarihi ne yake so ya maimaita kansa. Lokacin da wancanan ka yake gwamna a Kano, lokacin da guguwar siyasa ta taso, ya kai mari ya kai gwauro, ba za mu manta ba da wayan mu aka yi. Mun san yadda malamanmu, iyayenmu na dukkan ɓangarorin addini a Kano suka tayar masa da hankali, wanda kuma wannan shine daidai. A lokacin da wane ya zagi addini, karka ce ɗan ɗariƙa kaza ya zaga ko ɗan ƙungiya kaza ya zaga, in dai kai ɗan addini ne zagin hakkai. A lokacin da ya zagi gemu, ya zagi shehunnan ɗariƙa, domin duk hotunan su da gemu. A lokacin da ya zagi ɗage wando, duk shehunnan ɗariƙa suna ɗage wando. Kada mu ɗauka cewa da mu ‘'yan izala kaɗai yake, sifa ce ta addini, sifa ce ta annabawan Allah dukansu. Da haka mu masu wannan addini mu fito mu nuna wa wannan wallansa irin yadda siyasa, guguwar siyasa ta kore shi, to yau guguwar zagin gemu da ɗage wando in Allah yadda sai ta kai shi ƙasa. Yanzu wannan mutumin idan ya zama shugaba a cikin al'umma mu, me kuke tsammanin zai yi? Wata rana ba zai hana sallah ba, wata rana ba zai hana sa hijabi ba, wata rana ba zai hana zuwa aikin hajji ba. Wannan mutumin kad badatil baghdha'u min afwahihim wa ma tukhfi suduruhum akbar. Kiyayyar da yake wa addini ta bayyana a bakinsa, ba ɗaya ba ba biyu ba, ba ɗaya ba ba biyu ba. Mutumin nan fa aka zagi annabi, yace wai an zagi wani mutum, ya faɗi wannan magana fa. Allah ya sa mu dace.